Kwanakin baya da aka yi ta tunanin babu mamaki Abba Kabir Yusuf zai amsa tayin Abdullahi Umar Ganduje na komawa APC, yanzu kuma sai aka ji gwamnatin Kano ta dawo da karfinta wajen binciken tsohon gwamnan Kano kuma shugaban APC na kasa. Daily Trust ta ce Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fara da shigar da kara akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa Dr. Hafsat da yaronsa Abba. Ana tuhumar waɗannan mutane da zargin karɓar rashawa da karkatar da dukiyar gwamnati a lokacin da Ganduje yake ofis. Bayan shari'ar zaɓen gwamnan Kano a kotun koli, an yi tunani ɓangarorin biyu sun yi sulhu domin NNPP da ci gaba da mulki a jihar Kano. Yanzu sanarwar da ta fito daga gwamnatin Kano, an kakkaɓe takardu, an kafa kwamiti da zai binciki Dr. Abdullahi da aikin gwamnatinsa. Wasu suna ganin ya kamata a binciki zargin kan wuyan gwamnati da ta shuɗe, amma kuma akwai waɗanda suke ganin cewa bita kulli ake yi wa Ganduje saboda saɓanin siyasa. Zargin da gwamnan ya watar.